A cikin sanarwar da majalisar ta fitar ta ce wajibi ne malamai su kiyaye kalamansu da tsoma baki a batutuwan da ke buƙatar fahimta da natsuwa, musamman idan ba su da cikakken bayani. Alhaji Wada Sagagi shi ne sakataren Majalisar Shura, ya yi ƙarin bayani kan wannan gargaɗi.
Kwamiti ya lura da yawan maganganu da ake yi akan wannan matsala, da masu ilimin da ma marasa ilimin. Ya kamata mutane su fahimci wannan matsala ce wacce take buƙatar ilimi mai zurfi, musamman malaman da suke a wajen Kano. Muna kiransu da su duba Allah a dakatar da maganganu akan wannan matsala. Mu so muke a zauna lafiya, so muke mu yi abin da zai fidda ƙimar wannan ɗimbin malamai da aka yi, ya fidda ƙimar gwamnati, ya fidda ƙimar addinin ita kanta. Kuma ina kira da malamai su duba Allah, duk abin da za mu yi mu tabbatar cewa sai Allah kuma ya tambaye mu akan abin da muka yi.
Majalisar ta bayyana cewa tana ci gaba da bincike kan zarge-zarge da ake yi wa Malam Lawan, tare da gayyatar ɓangarorin da abin ya shafa domin jin bahasi da tabbatar da gaskiya bisa ƙa'idojin shari'ar Musulunci. To ko wane hali ake ciki dangane da shirin zama da Malam Lawan Triumph? Alhaji Wada Sagagi ya ce.
Ana ci gaba da tsefe wannan, kuma malamai suna nazari mai zurfi akan wannan matsalolin, wanda kuma in an gama ne aka kawo report, shi kuma Malam Lawan zai zo a gaban wannan kwamiti a gaya masa ga da'awar da ake ciki, kuma shi kuma ya faɗi kariyarsa. To daga nan kuma kwamiti zai ba da rahoto, wanda kuma shine za a kawo main kwamiti, wanda shine za a tura mai girma gwamna akan shawarar da kwamiti ya yanke.
Majalisar ta kuma yi buƙatar jama'a da su guji yaɗa jita-jita da kalaman da ke tayar da hankali, tare da barin malamai da hukumomi su gudanar da bincike cikin lumana da adalci. Sadiya Yahaya Isa, FBM Hausa International.